Eh to, shikenan, ko talakawa dai za su duba akan wannan yanayi, domin a lokacin mu ni na yi imani gwamnan jiha a wancan lokaci ya yi ƙoƙarin da ya kamata a faɗa, ya yi ƙoƙari domin ya zo yanda kasanmu yake da yanda hanyoyinmu yake, ya yi ƙoƙari da hanyoyi sosai, kuma kowa ya sani ya yi aiki fi sabilillahi. Ina gani ma wannan gwamnati na yanzu in bai yi ƙoƙari ba a fannin project kam na hanya da kome, to in bai yi ƙoƙari ba, ba zai iya kai wancan zamani ba. Wancan gwamnatin da ta wuce ba na gyaran hanya da waɗansu ayyuka kanana. Amma dai wannan dai ya kama hanya shi ma. Domin
Na san watakila tun da yanzu ba ku gwamnati, watakila za ku dinga bincikar kurakuran gwamnati domin ku gaya mata ko kuwa ku binciko inda ake bukatan a gyara a gyara. Kawai yanzu ina ne kuke tunanin cewa ya kamata mai girma gwamna ya mai da hankali don ya samar wa jihar Adamawa ci gaba?
Eh, lallai gaskiya a wannan lokaci kam ya kamata, tun da irin abubuwan da aka shiga, ya kamata girma gwamna ya dakatar da waɗansu ayyuka na siyasa da na abin da ba shi ya kamata a yi ba, a yi wa mutanen talakawa domin shi ma ya samu yabo ya kuma canja. Domin akwai abubuwan da yake yi gaskiya, ya yi ƙoƙari wajen buɗe, na ga yana ta buɗe abunan asibitoci, ya yi commission ya ba da kwangila a gyara asibitoci, a yi renovation, a gyara hanyoyi kamar a karamar hukumar mu akwai yana gyara kilomita 2.5 na hanya. Kuma wayannan wayanda wancan gwamnati ta gasa, to yanzu dai yana yi, kuma gaskiya ana amintawa da wannan. To amma ni na fi so shi shugaban gwamnanmu ya yi ƙoƙari ya bar bayan wannan kuma ya ɗauki fannin ilimi, ya ɗauki fannin ilimi tankar ya taimakawa ilimi. Domin yara ƙananan mu da waɗanda ake haifa duk wannan ne za mu bar musu gado. Don haka ya kamata a yi ƙoƙari ta wannan fannin kuma ta ilimi.
Ana gani watakila nan da wasu 'yan watanni kaɗan za a fara sake kaɗa guguwar siyasa. Me kuke tunani zai faru a siyasar 2023 idan Allah ya kai mu?
To in Allah ya kai mu kam, za a fafata domin za mu duba, talakawa za su duba. Ka san yanzu an waye fa, talakawa suna duba abin da ka yi musu da abin da ya kamata. Ba wai kuɗi yanzu zai yi aiki kaɗan. Zai yi aiki kaɗan. Kuma in jam'iyyar da ta ɗauki mutum ta cusa dole dole akan mutane, to za ta ga illa lokacin zaɓe. Don haka wannan ya kamata jam'iyyu su ma su duba, su zauna, su bar wa ragama wa talakawa su zaɓi wanda suke so domin ya yi shugabanci a nan jihar mu.
Amma kai kana APC ai har yanzu ko kun ƙaura ne?
Har gobe, har gobe ina APC, kuma ina ta yin ƙoƙari na yanda za a shirya, kuma ana kan shiri, kuma muna kan shiri za mu karɓi gwamnati a wajen wannan gwamnati. Kuma ina so su ma su yi shiri na yanda za a ki karɓa daga wurinsu. Amma mu dai muna shiri, kuma in Allah ya yarda za mu karɓi gwamnati. Amma muna ba da shawara, ba wai abu na ba, don gwamnati ba na mutum ɗaya ba ne, gwamnati na jihar Adamawa ne wa mutanen Adamawa. Za mu gaya musu ga abin da ya kamata a taimaka wa jama'a, a yi ƙoƙari da ya za a taimaka wa jama'a. Amma in ba su taimaka ba, za mu sake dawo, mu sake haɗu.
Duk zargin jam'iyyar ku da ake yi ba haɗin kai da sauransu ɗin, har yanzu ku kuna ciki kuma ba ku gyara ba?
Za a haɗa, don an kama hanya, kuma na yi imani za mu gyara. Za mu gyara. Ai ba dole ne zai sa gyara, domin an san irin wahalan da ake ciki yanzu. An san irin wahalhalun da mutanen jam'iyya suke ciki yanzu, da waɗanda suka zaɓi jam'iyya ɗin an bar su a karkara yanzu suna cewa me haka. Su manyan ma suna regretting, don manyan mu ne suka kada mu, kuma ya kamata su sake haɗa kai su yi mana, su haɗa kai yanda za mu yi mu haɗa kai mu ƙwace gwamnati domin mu samu mu yi wa jama'a aiki kuma.